Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu mai dimbin albarka, Madubin Rayuwa. Shirin da ke faɗakarwa akan zamantakewar rayuwa kamar su auratayya, soyayya, ilmantarwa da ma dai sauransu. Kamar kullum ni ce Maryam Ibrahim Bello kuma ina tare da abokiyar aikina.
Habiba Sanda Lemu.
Masu kallon mu, yau dai tattaunawar mu za ta ɗauki fanni ne akan sada zumunci. Duba da yadda wasu mutane ke mantawa da cewa sada zumunci wajibi ne ta hanyar kyautatawa da ma dai sauransu. A biyo mu don a ji yadda hirar tamu za ta tattauna yau. Habiba, mecece zumunci?
Na'am.
Yau dai kin ji abin da muka zo wa masu kallon mu da shi. Menene zumunci ita kanta?
To, zan iya cewa zumunci dangantaka ne da ya ƙunshi uwa, uba da ɗa da kakanni da jikoki dai abunda dai yayi sama zuwa ƙasa.
Haka ne, watan kenan har da su maƙotaka irin da dai sauransu.
Maƙota, yes, sosai.
To yanzu za ki ga akwai, to da dai za ki ga irin ana zumunci sosai, to yanzu kuma sai ki ga zumuncin nan gaskiya ta yi ƙaranci. Me ke jan ƙarancin zumuncin nan?
To, zan iya cewa rashin kulawa yanzu da kuma yawan jin ƙorafe-ƙorafe daga mutane daban-daban.
Kamar yaya ƙorafe irin?
To kin ga duk yanda dai aka ce miki akwai mutane da yawa, dole sai an samu an ce an ce ka ce ka ce ɗin nan, kin gane? To idan mutum jita-jita, yawwa, thank you.
Ok, eh, jita-jita kenan. Mm.
To idan mutum ya kasance mai yawan jin jita-jitan nan, to zai zamto yana cikin damuwa.
Haka ne fa, ba za ka iya yin zumunci ba, saboda to yau a ce maka wane ya ce kaza, to kai kana ƙullace da shi, shi ma yana ƙullace, ƙila shi ma akwai abin da ya ji a kanka.
Ba za ka iya yin zumunci ba. Wannan ya ce kaza, ƙwarai. Mm, akwai abin da ya ji a kanka.
To sai ki ga kuma hakan nan zumunci ya yanke, saboda kwata-kwata in kin ji mutum ya yi magana ba kowa ba ne yake da wannan, a ce zan ce ko irin zuciyan da in ya ji cewa an ce ya ce kaza ko kuma wani abun irin ya iya riƙe shi ma kansa kuma ya ci gaba da hulɗa tare da kai, eh, kuma ba tare da irin nuna maka mugunta ko kuma ya canza maka, tabbas haka canzawa ɗin kamar ya canza maka hakan nan ba.
Mm. Mm. Ya iya sosai. Abin da yake yi normal. Ya canza. Exactly.
To kuma sai me kuma again da ke cikin abin da yake karya zumunci?
To sai yawan kaman za a iya cewa ƙyashi.
Mm.
Ƙyashi na ciki, kiga yanzu mutane na ƙyashin ɗaukawa su bayar, ai za su ce ai wane ya fi ni kuɗi, ni ba zan iya bashi abu ba. Kuma shi zumunci wannan ba haka yake ba, abinda Allah ne fa ya wajabta mana dole mu yi shi tsakanin maƙotanmu, ƴan uwanmu, haka dai gaba ɗaya yana da kyau zumunci, ko ba haka ba? To wani zaki ga
Haka ne, kin san zumunci ma faɗi ne a cikin kamar Allah ne da kansa ya faɗi zumunci ɗin nan.
sosai.
Kuma kin ga tana da falala da yawa. To wace irin falala ce take tare da sada zumunci?
Mm. A falala kan da yawa sosai, don kin ga har idan mutum yana zumunci da kyau, kin ga da maƙocin shi and abubuwa haka, shi ma kamar wani hanya ne, wani gateway ne to aljanna.
Haka ne, haka ne. Tunda Allah ne da kansa kin ga ya faɗa a cikin Ƙur'ani, akwai ayoyin da ke magana akan zumunci.
Wani gateway ne to aljanna. Sosai. Zai iya yiwuwa.
Kuma kin ga saboda wannan zumuncin, rashin sada zumuncin zai iya sa mutum ma ya shiga wuta.
Mm. Mm. Sosai, zaka ga yawancin halayenka dai gashi kana da komai normal balance, amma ai akwai wa'azi da yawa zaki ga ana cewa ai wani gashi a ran lahira komai shi nashi balance everything, amma me abu ɗaya ya rasa, yanda ya zauna da maƙocin shi kaza kaza, irin wa'azi dai gashi nan muna ji yau da gobe irin haka.
Ko kuma a ce miki wani, eh, tabbas haka. Mm, mm, mm.
To kin ga zumunci ba ƙaramin ba abunda za a yi wasa da shi ba ne sosai.
Haka ne, to ba ki gani kamar irin ko su haka kamar maganan intanet ɗin nan a ce shi ma ya sa kamar an rage zumunci. Amma to kuma still ana yin zumuncin.
To kin gane, shi internet ko shi wannan yanar gizo ɗin nan ko in ka so ka yi abin alkhairi da shi za ka yi, in kuma ya so ka yi na sharri za ka yi. Kin ga yawancin yanzu abin da ya sa wasu ba su yawan a ce suna zuwa gidajen juna, sabida kin ga transport, nisan guri, amma da wannan social media ɗin ko da wayanka za ka iya ɗauka ka sada zumunci da shi, sai dai in baka ga daman yi ba.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Sai dai in baka ga daman sada zumunci ba, tunda yanzu kuɗin mota da wani abu wuri yayi nisa, zaka iya ɗaukan wayanka ka yi amfani da shi.
To sai ki ga haka ne ma wani lokacin ko kuma ba ma wai ma ƙila ace tafiya ɗin nan ba, ƙila kuɗin mota ba, really kamar kin san yanzu kowa dai irin abubuwa dai kawai nafsi nafsi, kuma kai ma kanka kafin ka juya sai ki ga dare ya riga ya yi.
Mm. Nafsi ƙwarai. Dare ya riga yayi.
To sai ki ga in ba wannan ta hanyar waya ɗin ba, to ta ya za ki samu?
Mm.
Ƙila ma baki da lokaci ke kanki.
Sosai.
To in baka da lokacin da ma za ka wannan ɗin.
To wani ma dan abun ma ya taɓarɓare, abun ya kai zaki ga wasu cousins ne, wasu ma zaki ga step sisters ne ko step brothers ne, wasu dai ƴan uwa ne ko an san juna wani guri haka, amma za su yi ta ganin abun junansu a online ɗin nan, amma ba mai ce ma kowa irin uffam ɗin nan, ana dai ganin abubuwan juna.
Mm,
Kuma kin ga duk wannan ba abu mai kyau ba ne. Wayan nan ba wai an yi shi ba ne don kawai ka ta kallon mutane kawai suna wanda kaga zaka ka san su kake so ka sada zumunci, ya kamata ka sada zumunci, shi ma wani hanya ne na samun lada.
haka ne. Haka ne, tunda wajibi ne a yi zumuncin nan, ba wai in kana so kana ra'ayi ba ne.
Sosai.
Zumunci yana buɗa wa mutane hanyar arziki, kuma zumunci zai saka su ma waɗanda kake sadawa da su ɗin ƙaunarka a cikin rai.
Sosai. Mhm.
To kuma kar ka ce wai ƙila sai idan ina da shi ne zan sada zumunci, bai bi ta haka ba. Ko kuma ki ga wasu sai su ce kai a'a, tunda dai wane yana da arziki ni kam ba zan je gidansa ba saboda yana da arziki, kar ya kalle ni da wannan babu.
Mm. Kar ya kalle ni. Wasu kuma ki ga idan wasu kuma ki ga masu kuɗin ma suke bi, wanda yake shi talakan yana fama da kanshi ba a yi da shi, an keɓe shi gefe ɗaya, sai ana yi da masu kuɗin.
Ai kai ba roƙa kake zuwa ba. Eh, eh, haka ne. Mm, masu kuɗi dama haka ne ai a ciki.
To kuma duk kin ga wannan abu yana ruguje zumunci, yana sa wani abu shi wancan ba zai ta jin daɗin abin da ake yi ba, to zaki ga shi ma ya ƙunsa wani abu a ran shi.
Zumunci sosai ma. Mm, mm. To sai ki ga da fa kaman da ɗin nan hakan nan iyaye da kakanni dai sai ki ga cewa irin a ce miki ko maƙoci ne zaki ji an ce ai kuna da dangantaka, kamar mu kan ma Fulani.
Mm.
Haka sai ki ji in aka tambaye ki sai ki ji an ce miki goggonki sai ta ce miki wai ai wane ai kuna da dangantaka. In kika tambaye ta kika zauna kika bi diddigi sai ta ce miki ai maƙoci kaza kaza ne irin kin gane kuma amma wai dangin ka ne ki ji.
Mm. Danginka ne.
To amma a zamanin yanzu ko da ma ɗan uwanka ne a ce ma cikin irin dangi ɗaya sai ki ga a ce miki a wannan ai ba dangi na ba ne, kuma a ce miki ai dangi ne na irin far relationship.
Ɗan uwanka. Dangi. Mm. Ai baba, eh, na ɓangaren baba ko na ɓangaren maman mama, irin dai tunda dai ba wai uwa ɗaya ta haife ku ba, to ba.
Eh, haka ne. To don haka ai ba wani haka ne sai ake gani kamar cewa ba wani abu ba ne irin kin gane ba kusanci ba ku da kusanci, ko kuma in ma aka ce a ha ba wani fa dangi ba ne fa da ba wani fa kusanci irin ba dangi na ba ne saboda shi kaza kaza ne, shi kaza kaza ne, saboda dai ba uwarsu ɗaya ba, ba ubansu ɗaya ba.
Mm. Sosai. Mm, sosai. Ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba, sosai.
Kuma zumunci gaskiya bai bi ta haka ba. Ya kamata kuma tunda zumuncin nan ana samun alheri da yawa a tun ma a duniya ma zaka samu, balle ma a lahira.
Mm. Tun a duniya zaka ga.
Kin ga an kwaɗaita mana zumuncin nan, kin ga wani ma saboda zumuncin sai ya shiga aljanna.
Sai sosai.
To ya kamata kenan mu dinga kwaɗaita ma kanmu irin zumunci da sauran da son zumunci tabbas da kuma halaye na gari.
Son irin halayen nan na gari.
To yanzu wani shawara ne zaki ba da ma masu irin tsinka zumunci ko kuma rashin sadawa wadda ba su sada zumunci?
Mm. Eh to. Eh to, ni abin da zan iya cewa shine ya kamata a ce su zauna su yi la'akari da abin da Ubangijinmu ya faɗa, ya kuma faɗakar mu da shi, ko ya zan yi Hausan ne?
Mm, faɗakar. Mm.
Yes, cewa a dinga yi sabida wani hanya ne na samun lada, wani hanya ne da zai cika ladanka ka samu ka shiga aljanna. Kowa dai na son ya shiga wannan aljanna, kuma in kana so ka shiga aljanna dole sai ka yi abin da ya kamata, abin da Ubangijinka ya faɗa, ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
Sannan kuma a rage ƙyashi, a rage wani son wannan, ana son wannan ba a son wannan ɗin nan, duk shi ke ƙara ruguza zaman taron nan, yake ƙara ruguza zumunci. Sannan kuma in kana da shi ka bayar, in ma ba ka da shi ka ba da daidai abin da kake da shi, kuma ba ka da shi wayan nan ya isa ka ɗauka ka kira ɗan uwanka ku gaisa a yi zumunci, shi kenan.
To masu kallon mu, kamar yadda ‘yar uwata ta faɗa, ta riga ta ƙare gaba ɗaya. Zumunci dai wajibi ne ba wai son rai ba. A cire son rai a yi a sada zumunci. Ba sai ka je gidan mutum ba lallai sai ka yi ta zuwa ba. Wasu sai su ji suna cewa ai saboda na yi ta zuwa gidanta ba ta zuwa gidana. To ai baki sani ba da ke ta zuwa gidanta da kake ta zuwa gidanta, ai kana samun lada ne, ka fi ta samun lada ai kai da kake sada zumuncin nan. Kuma kar a ce a'a ɗan uwana wane yana da arziki shi yasa ba zan je gidansa in je in sada zumunci ba. Kar ka duba da abin da zai yi maka idan ka je. Tabbas in an wulaƙanta ka kuma wani abun ba daɗi irin rashin kula ka saboda kai baka da arziki. Amma dai Allah yana gani cewa akan kayi niyyar sada zumunci ne, kuma Allah saboda Allahn da kayi na tabbata Allah kuma zai baka lada, ba zai barka a haka ba.
Sosai.
Don haka sada zumunci yana da kyau. Masu yanke zumunci a daina yanke zumunci, a yi ƙoƙarin sada zumunci saboda Abubuwa da yawa dai na faruwa a nan zamanin yanzu. Zaka ga ka yi zunubi kaza, kullum fa cikin zunubi muke yi. At least wani abun da zai saka ka kaɗan kusanci da Allah Ubangijinka wanda kuma ba shi da nauyin yi ɗin nan, ai sai kai ƙoƙarta ka yi saboda don kwaɗaitawa kanka da shiga aljanna da kuma samun zan ce da kuma samun ɗaukaka ko ma a duniya gaba ɗaya. To gashi lokaci kuma na hararen mu, kuma yanzu gaskiya muka ɗauki zance mai daɗi.
Wallahi.
Amma muna jiran comment ɗinku a comment section. A mana comment akan menene ke raba zumunci, me yasa yanzu zumunci ta yi ƙaranci ga al'umma, kuma wace hanyoyi ne kuke gani ya kamata a bi don gyara rashin zumunci ɗin nan. A madadin
Habiba Sanda Lemu.
Ni Maryam Ibrahim Bello nake cewa mu huta lafiya.
Be part of our brand. Leadership for God and country.